Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. To fa, babbar magana, labari da ɗumi-ɗuminsa, ta tabbata za a cire Sarkin Kano wato Aminu Ado, a dawo da tsohon Sarkin Kano wato Sunusi Lamiɗo Sunusi. Kamar yadda a yanzu haka Kwankwaso ya yi wani kalami mai gaushi wanda ya kamata kowa ya tsaya ya saurara. Kamar yadda a yanzu haka burinsu shine su ruguje masarautar Kano wacce Ganduje ya gina a lokacin da yake kan ganiyarsa, ma'ana ta gwamnan Kano. A yanzu haka ku biyo mu har ƙarshen bidiyon domin za ku ji cikakken rahoton da kuma cikakken bidiyon da za mu saka muku kalla. Amma kafin nan muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode. To fa, labari da ɗumi-ɗuminsa, ta tabbata za a cire Sarkin Kano wato Aminu Ado, a dawo da tsohon Sarkin Kano wato Sunusi Lamiɗo Sunusi. Kamar yadda idan har ba za ka manta ba, ka san cewa a lokacin Ganduje ya cire Sunusi Lamiɗo Sunusi ya saka Aminu Ado. Duba da irin yadda yake nuna siyasarsa ƙarara yana bin bayan Kwankwaso, hakan ne yasa Gandujen ya cire shi, inda a yanzu haka shi ma Abba Gida Gida yunƙurin da yake ya cire Aminu Adon ya dawo da Sunusi Lamiɗo Sunusi. Kamar yadda a yanzu haka ga jawabin Kwankwaso da yi, ka saurara ka ji irin maganganun da ya yi masu taushi a kan cire Sarkin Kanon. Amma kafin nan muna tuna maka, idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga bidiyon ka kalla.
Ina ɗaya daga cikin abubuwan da ni dai ba taɓa zama da ni an yi magana ba, amma kuma na san dole za a zo a yi magana a ga menene ya kamata a yi, ta ina za a bullo, ya za a yi, haka za a bari, gyara za a yi, rusau za a yi, menene za a zo a duba abin da ya kamata a yi, ba shi za a yi ba. Yawwa, saboda haka akwai abubuwa da yawa, kuma duk wannan abu ne dama tarko ne. Duk abubuwan nan da aka yi, babu wani abin da aka yi domin wata kyakkyawan niyya, babu shi. An shigo da shi ne kawai saboda wasu dalilai da kowa daga cikin ku ya sani, duk mai sauraro kuma yake ya sani. Amma wani lokacin za ka zo da abubuwa da sharri, sai ya zo ya zama alheri. Wani lokacin za ka zo da alheri, shi kenan sai abin ya zo ya zama babu kyau, babu daɗi da sauransu da sauransu. Saboda haka ni na sani, ni dai ba a zauna da ni an yi wannan magana ba, amma na tabbata nan gaba dole za a zo a ga akwai wani abin da ya kamata a yi.
Kamar me kenan? Kamar me?
A shi a to kai ko kai kuma ana magana.
Akwai batun lokacin da shi Alhaji Abba Kabir Yusuf ya zo nan Kano, yana karɓar dandazon magoya baya tare da tayin murna. Shugaban majalisar sarakuna na jihar Kano, Alhaji Aminu Ado Bayero, ya taya shi murna. Haka Sarkin Gaya ya taya shi murna. Misali, wannan murnar ta sarakuna da kaga sun taya shi Alhaji Abba Kabir Yusuf, ya kaji?
To gaskiya ni ba ma bi nake ba, ban san wanda suka yi da wanda ba su yi ba. Amma dai abin da sani, duk wani mai hankali, duk wani mai daraja ya kamata ya taya shi murna. Kuma yawancin taya murna ba wai shi wannan mutumin kake taya murna ba, ai har da kai. Duk mutumin da yake jihar Kano, har fa su kansu ga masu hankalinsu sun san ci gaba ne. Ni da kaina na ga a social media waɗansu waɗanda suke cikin waɗansu jama'iyyun aminci, musamman APC, ta hanniya da yawa suna murna da Allah ya sa aka samu. Domin yanzu ana maganar ana sokawa matasa mutane wuƙa. Duk wanda ka ga an soka masa wuƙa, minti 5 kafin a sama wuƙa ya san za a sama, an yi gani ki ya tsallake. Amma sai an sa maka za ka san cewa shi wuƙa ga yanayin ta a jika.
Dukkanin waɗannan abubuwa in alheri ya shigo to sai kai murna, idan sharri ya zo kar ka ɗauka wai kai wa'anda kawai baka so zai samu. Wannan shine abin da mai hankali ya kamata yi. Saboda haka duk wanda zai murna ya murna, dama wasu za su yi murna, wasu ba za su yi murna ba. Ba ban yi mamaki ba da sarakuna da 'yan kasuwa da sauran mutane wanda suke murna. Kuma mu dama ba so muke mu samu 100% ba, in ma muna so mun san ba za mu samu ba. Ai ka samu 51 cikin 100 ka ci zaɓe ko baka ci ba? Ka san ragowar dai bai kai 50 ba ko? Bayan haka magana take. Saboda haka duk abin da za mu yi, za ka iya muna aiming, muna ƙoƙarin mu sami 100%.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka saurari wannan jawabin, na san cewa ka ji irin jawabin da Kwankwaso ya tsaya yi a dangane da maganganun da ake a kan sauya sarkin Kano a dawo da tsohon sarkin Kano wato Sunusi Lamiɗo Sunusi. Kamar yadda yanzu haka mafiya akasarin mutane 'yan Kwankwasiyya su ma sun bayyana cewa ya kamata a sauke Aminu Ado a dawo da sarkin Kano wato Sunusi Lamiɗo Sunusi, domin kuwa babu abin da ya aka cire shi. Kamar yadda yanzu haka wasu da yawa su ma suna goyon bayan cewa kada a cire Aminu Ado, abin sai ya zama hauka. Idan ba za ka manta ba, ka san cewa shi Abdullahi Umar Ganduje masarautun Kano ya gina, inda kuma a yanzu haka a da babu su, sai a yanzu haka ya gina su. Kuma a yanzu haka Abba Kabir Yusuf yana yunƙurin ruguje waɗannan masarautun da ya gina, domin kuwa shi burinsa shine a mai da sarki guda ɗaya a yadda ake tafiya a da. A yanzu haka mutane da yawa suna ganin cewa wannan abin da Sunusi Lamiɗo Sunusi zai yi a dawo da shi ba ƙaramin kuskure ba ne ba, domin kuwa ya ci a ce ya bar Aminu Ado ya ci gaba da gudanar da mulkinsa, ba ya yunƙurin a dawo da shi ba. Amma wasu da yawa sun bayyana cewa ƙara a dawo da shi, domin kuwa shi ne zai fi zaman lafiya a jihar Kano. To mai sauraro, a yanzu haka dai mutane da yawa sun fito suna ta tofa albarkacin bakinsu a dangane da wannan lamarin, domin kuwa mun gaya muku wasu da yawa suna goyon bayan a ruguza masarautun Kanan, wasu da yawa kuma ba sa goyon baya. A yanzu haka mai sauraro, kai me za ka iya cewa a dangane da wannan rahoton da muka kawo maka? Domin mutane da yawa sun fito suna ta bayyana ra'ayinsu a dangane da lamarin. Mu da yanzu haka mai sauraro nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode.